محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 18 ga watan Zulhajji, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da 29 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba. Idan ba a manta ba, muna nan cikin Suratu Alfurqan, kuma mun tsaya a daidai aya ta 52, za a tashi 53 kenan. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Idan ba a manta ba, a karatun baya da ya shuɗe an yi bayani dangane da ayoyi na ta'annuti da aka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan ɗin ya bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba da amsa a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana buga misalai waɗanda da su ne mutane za su daɗa fahimtar tauhidi. Ubangiji ce wa huwa alladhi maraja al-bahrain, shi Allah shine wannan wanda ya gudanar da tekuna guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan tekun ta farko ta kasance azbun, ruwa ne wanda yake ciki mai zartsi, ma'ana ruwa ne mai wanda yake mai gardi, mai daɗin sha kenan, furat, sannan mai daɗi. Wa hadha milhun ujaj, sannan wannan ɗayan ruwan da yake gudana ruwa ne wanda yake ma'abocin gishiri, sannan ujajun, gishiri wanda yake sosai. Ja'ala bainahuma barzakan, Ubangiji ya sanya shamaki a tsakaninsu, su ruwayen nan guda biyu. Wa hijiran mahjuran, sannan ya sanya shamaki mai shamakancewa a tsakaninsu, ruwaye guda biyu kenan. Wannan aya tana bayani akan misali da Allah yake bugawa wa 'yan Makka musulmai waɗanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma Ƙuraishawa waɗanda ba su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Da haka malamai suke cewa lafazin marajal bahraini da Allah ya faɗi, Allah ya maimaita irin wannan a cikin Alkur'ani sosai. Daga cikin wuraren na akwai inda Allah yake cewa marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya gudanar da tekuna guda biyu suke tafiya a rami ɗaya, ya zamto cewa kuma ba su haɗu ba. A ganin ido ga su sun haɗu, amma kuma akwai shamaki da ya rabe tsakaninsu. Abdullahi ɗan Abbas da Sa'id bin Jubair da Imam Mujahid bin Jabr, Allah ya ƙara musu yadda, cikin sahabbai da tabi'ai, suka ce lafazin maraja yana nufin arsala. Ubangiji shine wanda ya aiko ruwan ya zamto yana gudana yanda Allah ya so ya gudana kenan. Haka kuma an samu ruwaya daga Sa'id bin Jubair wanda yake cewa marajal baharaini, waɗannan tekuna guda biyu tekuna ne wanda yake ɗaya a sama yake, ɗaya kuma a nan doron ƙasa yake. Amma sai dai galibin malaman tafsiri sun fi rinjayar da cewa waɗannan tekuna guda biyu dukkaninsu suna nan duniya ne. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan tekuna da ake magana su ne dai tekuna da Annabi Sulaiman, Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya hakaito mana kissar shi a cikin Suratul Kahfi, cewa wa isqala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'al bahraini aw amdi hukuba. Wasu suka ce wannan majma'al bahraini da ya ambata shine dai ake nufi a nan. Wasu kuma suka ce a'a, wancan ma'anan shi daban, wanda kuma Allah yake nufi a nan ɗin shi ma daban. Wallahu a'lam. To lafazin bahraini, tekuna guda biyu, ayan nan tana magana akan cewa akwai wasu tekuka guda biyu a wannan duniyar tamu. Wasu malamai sun ce tekunan guda biyu da Allah ya faɗi a nan akwai su a wurare daban-daban.
Amma waɗanda Allah ya buga misali da suna, abin da ake cewa shine asali teku a rami ɗaya take gudana aiko, to amma akwai teku wajen Allah ya gudanar da tekuna guda biyu suna tafiya a rami ɗaya. Ruwan a haɗe yake, amma launukan ruwan da bambanci, amma kuma ga su suna gudana, wannan baya shiga nan, wannan ma baya shigowa nan, kuma da gaske akwai su. Ko cikin YouTube in ka duba za ka ga akwai su. Waɗannan tekunan guda biyu Allah ya buga misali da su. Me hikimar ya buga mana misali da su? Hikimar ita ce ƙudura ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. A garin Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, yana ƙoƙarin isar da sako na Allah. Amma sai gashi mutanen garin 'yan Makka, Larabawa, Qurayshawa, amma sun kasu gida biyu, akwai mummunai, akwai waɗanda ba mummunai ba. Kaga Allah ya gudanar da su suna rayuwa a alƙarya ɗaya, wuri ɗaya. Haza azbun furatun, mummunai kenan, wa haza milhun ujajun, mushrikai kenan. Wa ja'ala bainahuma barzakan, Ubangiji ya sanya wata iyaka da shamaki tsakaninsu, ita ce kalmar shahada. Me ya hana waɗannan su zama irin waɗannan ba su yi kalmar shahada ba? Da haka kowanne yana janibi ɗaya, amma ga sunan suna rayuwa ne a wuri ɗaya. Wasu suka ce misali ne Allah ya buga da 'yan Makka, da masu tauhidi da kuma waɗanda ba su da tauhidi kenan. Lafazin albarzak da Allah ya faɗi a nan wajen, ya ce wa ja'a haza adbun furatun wa haza milhun ujaj. A larabci in suka ce furat shine ma balaga min al'azuba fil ma'i, ruwa in daɗin shi yake daɗi shine ake ce mai alfurat. Idan kaga can ayar Allah yana cewa wa ma yastawi al-bahran haza azbun furatun sa'igun sharabuhu wa haza milhun ujaj, bayan da za a yi su daidai. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa hadha milhun ujaj. Idan aka ce ma ruwa ujaj, ana nufin ruwan da gishirin shi yayi yawa sosai. In ana so a nuna kaiwa makura wajen gishiri da ke ruwa, sai a ce ruwan ya kai milhun ujaj. Ubangiji ce wa ja'ala bainahuma barzakan, Ubangiji ya sanya shamaki tsakaninsu, shine alhajis, iyaka da ke shamakan cewa tsakaninsu, ɗaya bai shigo cikin ɗaya ba. Kamar yadda Allah yake cewa amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anharan wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahraini ce hajizan a ilahun ma Allah. Da haka Ubangiji subhanahu wataala shi ya sanya wannan shamaki tsakaninsu. Wa ja'ala bainahuma barzakan wa hijran mahjuran. Wannan hijir shine almana'u. Za ku iya tunawa mun biya cewa lafazin alhijiru a Qur'ani yana zuwa da ma'ana guda uku zuwa huɗu. Ma'ana ta farko, alhijiru akan ce alhijiru ana nufin al'akal, hankali. Wal fajri wa layalin ashrin wash shaf'i wal watri wal layli idha yasir hal fi dhalika qasamun, ya ce lidhi Hijr. Ma'ana alhijiru na biyu a Qur'ani shine qaryatu qaum Shu'aib alaihi salam, alƙaryar da mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam suka rayu. Kamar yadda Allah yake cewa walaqad kazzaba ashabul hijril mursalin. Na biyu kenan. Sai na uku, alhijiru yana zuwa da ma'anan haram, a ce wannan abun haramun ne. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'amihim. To da haka wannan shine ma yana cikin shi. Wa ja'ala bainahuma barzakan wa hijran mahjuran. Sannan kuma akwai alhijir a larabcin Alqur'ani ana nufin ɗaki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. A can gaba sai Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, waɗanda suke ɗakunan ku, min nisa'ikum allati dakaltum bihinna. Da haka Ubangiji ya sanya tsakanin waɗannan tekuna biyu hijiran, yani mani'an, iyaka, mahjuran, wanda yake sha makancewa, bai barin wannan ya shiga wannan, bai bari wannan ya shiga wannan. Aya ta gaba Allah ya ce
هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan. Ubangiji subhanahu wata'ala huwa alladhi, shine wannan wanda khalaqa al-bashar, ya halicci dan adam, mutum kenan, min al-ma'i, daga ruwa. Ruwa shine digon mani kenan. Khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Bayan ya halicci dan adam daga digon mani, sai ya sanya shi ya zamto ma'abocin nasab, shine dangantaka ta ɓangaren uba, wa sihiran, da kuma sarakuta. Wa kana rabbuka qadiran. Ubangiji subhanahu wataala ya kasance mai iko ne. Wannan ayar tana bayani dangane da Mu 'ya'yan Adamu alaihi salam, Allah ya sanya nasaba da ke tsakaninmu ta kasu gida biyu. Nasaba ta kasu gida biyu. Janibin farko shine nasaba, janibi na biyu shine sarakuta. Duk mutum idan an haife shi za ka ga ya samu nasaba, a nuna mahaifin shi, a nuna mahaifiyar shi, a nuna wan shi, a nuna ƙanin shi, waɗannan nasab nashi kenan. Idan ya ci gaba da tafiya zai girma ya kai shekarun balaga, ya balaga ya isa aure, sai kuma ya aure. In ya tashi yin aure, kaga waɗanda ya aura sun zama suwa kuma sirkan shi. Yanzu kuma shi da sirkan da nasab nashi kuma an daɗa zama abu ɗaya, sai zamto yana da ɓangare guda biyu, ɓangaren nasab nashi, ɓangaren sihir nashi, ashar kenan. Ubangiji shi ke sanya wannan, duk a mutum ɗaya ya sanya wannan. Ubangiji kuma ya kasance mai iko ne akan yi haka ɗin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin wannan kuma a cikin Qur'ani wurare daban-daban. Ya ce falyanzur al-insanu mimma khuliqa, ya ce khuliqa min ma'in dafiq, alam nakhluqukum min ma'in mahin, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Duk dabbobi Allah ya halicce su ne daga wannan sinadari na ɗigon mani. Rigana amma sai ya kasu gida-gida yadda Allah ya kasa shi. Wannan ya ja nan ga iyayen shi ga dangin shi, wannan ma ya ja nan, da an tafi gaba kuma sai ka ga abin ya ƙara karkasuwa. Ali bin Abi Talib Allah ya ƙara masa da yana cewa annasab huwa ma la yahillu nikahuhu. Abin da ake nufi da ja'alahu nasaban shine abin da baya halatta ka aura, wa sihiran shine abin da ya halatta ka aura. Allah ya sanya kuma nasab ne a abubuwa guda bakwai. Allah ya sanya sihir ne a abubuwa guda biyar. Waɗanne ne? Sai ya ce Allah ya sanya nasab a abubuwa guda bakwai. Allah ya haramta ma kai namiji ba za ka auri mutane bakwai ba. Hurrimat alaikum ummahatukum, kaga tana cikin nasab naka. Wa banatukum, yakka nasab ce. Wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul aki wa banatul ukti, kaga waɗannan duka nasab naka ne, ba za ka aure su ba. Sai kuma ashar naka wanda sarakuta ta haɗa ku, wa ummahatukum allati arda'anakum, macen da ta shayar da kai wacce ba uwarka ba. Kaga ai asali akwai aure tsakaninka da yatta, tsakaninta da ita, amma matsalar yanzu ta shayar da kai, sarakuta yanzu ta kau, amma asali akwai. Shine wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Waɗannan su ne al-asharu. Ali bin Abi Talib ya ce wannan su Allah yake nufi da ya yi magana a cikin wannan ayar. Ubangiji ya ce wa ja'ala bainahuma faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance qadiran, mai iko ne. Wasu daga cikin malamai suna fassara wannan gaba su ce wa kana rabbuka qadiran. Idan sun ce qadiran suna nufin qadir da Allah ya ce ya zo ala wazani fa'il bi ma'ana fa'il, sai dai amma an ka kalle shi haka kuskure ne in ka fassara a haka, dole ka bar shi a yanda Allah ya kawo shi. Me dalilin? Dalilan su ne idan ka ce wa kana rabbuka qadira, lafazin qadir a nan zai iya zuwa da ma'ana biyu ne, ko dai ya zamto sifa ce mushabbaha ko kuma ya zamto siga ce ta mubalaga. Duk wacce ka ɗauka kuma ya ba da ma'ana mai kyau. Amma idan ka ɗauke shi a matsayin wa kana rabbuka qadiran, to zai koma zai zamto ismul fa'il kenan. Idan ya zamto ismul fa'il kuma shi zai zamto ismul fa'il mujarrad ne, ta yanda ba zai nuna abin da sifa mushabbaha za ta nuna ba, haka ba zai nuna abin da suna na mubalaga da aka kawo a wajen ya nuna ba. Da haka wa kana rabbuka qadiran huwa ala babihi, Ubangiji ya kasance mai iko ne. Aya ta gaba Allah ya ce ne
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم.
Na'am.
وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Ubangiji ya ce wa ya abuduna min dunillahi, su mutan Makka suna bautawa min dunillahi kuma bayan Allah, ma la yanfa'uhum, wanda ba zai iya amfanar da su komai ba in sun bauta masa, wala yadurruhum, ba zai iya cutar da su ba in sun ki bauta masa. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahiran, shi kafiri ya kasance zahiran ala rabbih, mai taimakon shaidan ne akan ubangijinsa. A madadin ya taimaki Ubangiji ta hanyar ya bauta wa Ubangiji, sai ya taimaki shaidan wajen abu wa Ubangiji.
Shine wa kana al-kafiru ala rabbih zahiran. Wanda suka yi wannan fassaran suka ce zahir yana zuwa da ma'anan mu'in, mataimaki. Dan a Qur'ani ya zo da wannan ma'anar, kamar yadda Allah yake cewa wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, mala'iku bayan haka su ma za su kasance masu taimako ne gare shi. Wannan zahir da aka ce taimako, idan ka kalli abin da ayat take magana, tana magana cewa duk mutumin da ya da'a ga shaidan wajen a saba ma Allah, a madadin ai da'a a saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ya zamto shi da'a yake wa shaidan. Duk inda shaidan ya ce ai shirka ko ai kafirci nan yake, to kaga ya zamto zahiran li shaytani ala rabbih, yana taimaka ma shaidan wajen sun zama yan ƙungiya ɗaya suna faɗa da Allah kenan. Sai akwai abin da Allah ya yi a nan wajen magana da Allah ya ce wa ya abuduna min dunillahi, su mutan Makka suna bautawa koma bayan Allah ma la yanfa'uhum, abin da ba zai amfane su da komai ba, wala yadurruhum, ba zai iya cutar da su da komai ba. Ya kamata ya ci gaba, wa kanu, kuma sun kasance, amma sai bai ce haka ba, sai ce wa kana kafiru. Kaga sai kawo ismu zahir a wajen da ya kamata ya kawo lamiri. To me fa'idan haka? Aikin da suka aikata, duk wanda yake taimakon shaidan wajen sabo, ma'ana duk wanda yake saba wa Allah ya sani shi fa yanzu ya zama dan ƙungiyar shaidan ne, yana taimaka ma shaidan wajen a saba wa Allah kenan. To in ya sani, in ma bai sani bai sani, aikin da yake fa kafirci ne. Shine ma'ana wa kana kafiru. Kaga an kawo musu suna yanzu an ba su. Sai ma'ana na biyu kuma dan ya nuna cewa duk wanda yake wannan aikin a zamanin manzan Allah bai takaici gare shi ba, a yau a zamanin da zai zo nan gaba duk wanda ya aikata haka to shi ma matsayin shi kenan kafiri ne. Allah ya tsare mu, kada mu zamto cikin waɗanda za su taimaka ma shaidan wajen a saba wa Allah. Aya ta gaba Allah ya ce mai
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko ka ba illa mubashiran wa nadhiran, sai ka zamto mai bushara kuma ka zamto mai gargaɗi. Mai bushara zuwa ga aljanna, mai gargaɗi zuwa ga nisantar wuta. Kamar mai tambaya ya tambaya a nan wajen, shi manzon Allah suwa yake yin bushara? Sai Allah ya ce yana yin bushara ne ga mummunai, da Allah yake cewa wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabiran. Kafirai fa su ma ana musu gargaɗi, anzartukum naran talazza, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin. Ya bushara ga mummunai, wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Kuma ya gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Manzan Allah aikin shi kenan. Shi yasa ma din ta zamto kai ka ce nafiya ce, tana cewa manzan Allah kai ba fa komai ya zo yi ba illa ya bushara ya yi gargaɗi. Shine ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Qul ma as'alukum.
قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Ubangiji ya ce kul ka ce da su ma as'alukum alaihi min ajrin, ni ban tambaye ku komai ba alaihi akan shi, shi wannan aiki da nake na wa'azi, shi wannan aiki da nake na bushara da gargaɗi, ban ce ku biya ni ba. Ma as'alukum alaihi min ajrin illa man sha'a, sai fa wanda ya so ay yattakhidha ila rabbih sabila, ya riki tafarkin tsira zuwa ga Ubangiji ta hanyar aikata wani abu da zai ƙara masa matsayi a wurin Allah. Wannan in ya aikata babu komai ciki. Wanda ya yi nufin riƙon tafarki zuwa ga Allah shine wanda zai ɗau wani abu na duke shi ya yi sadaka fi sabilillahi, ya yi aikin alkhairi fi sabilillahi, ya gina masallaci ko ya wani aiki na da'a fi sabilillahi. Shine illa man sha'a ay yattakhidha ila rabbih sabila. Nan da aka ce kul ma, kaga ma din nafiya ce. Malaman luga na nahau suna cewa da aka ce ma as'alukum alaihi min ajirin din, wajen li'irabi malaman li'irabi sai su ce min din za'ida ce wajen li'irabi kenan ba a ma'ana ba, shi yasa suke ce mata sila ce kenan. Da zaka cire ta a wajen Zaka ga dai ma'ana ayat ta fito a fili. Qul ma as'alukum alaihi ajran, ban tambaye ku wani lada ba, wani ju'ili, illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Cikin suratu shu'ara'i Allah ya ba da kisoshin annabawa kusan guda takwas. Annabawan nan a cikinsu akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Hudu, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Muhammad, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Shu'aibu, akwai Annabi Lut. Dukkanin annabawan nan za ku ji in suka je suna cewa mutanensu, wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un. Wannan ma in ya zo ya ce ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un. Amma da aka bi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an faɗi a nan wajen, amma a can wajen an wuce. Da aka bi wajen Annabi Ibrahim alaihi salam ba a faɗi ba, bai ce ma mutanen shi wa ma as'alukum alaihi min ajrin ba. Da aka zo wajen Annabi Musa shi ma bai ce ma mutanen shi wa ma as'alukum alaihi min ajrin ba. Me yasa? Malamai suka ce dalilin da yasa shine Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da yake ma mutanen shi wa'azi, mahaifin shi na wajen. To mahaifin shi ya ciyar da shi ko bai ciyar da shi ba? In ya faɗi wannan kalmar mahaifin shi na wajen, akwai ladabi a cikinta? Ku koma suratu Maryam ku tuna Annabi Ibrahim da yake magana da mahaifin shi ya aka yi? Duk da bai cikin tuta 'yan musulunci, yana cikin tuta waɗanda suka saba wa Allah, amma ya yake mukataba da shi? Ya abati, ya abati, ya abati, girmamawa. To a nan wajen in ya zo ya ce ma as'alukum alaihi min ajrin, akwai girmamawa ciki? Babu. Sai na biyun su shine Annabi Musa. Annabi Musa ba zai ce musu ai ma as'alukum alaihi min ajrin, dan cin shi da shan shi gidan waye taso? To in ya ce musu ma as'alukum alaihi min ajrin, za su ce anta aslan ruzikta min rizqina wa min ajrina, asali abincin da ka ci da sutura ka ci ai daga cikin namu ne. Da haka su biyun nan sai ba su faɗi ba, amma duk sauran annabawa suna faɗin wannan. To ina matsayin malamai a yau? Ya halatta mutum ya zo ya karantar da mutane alkhairi bai tambaye su lada ba? Ya halatta mutum ya karantar da mutane alkur'ani a makaranta su haddace alkur'ani amma ba a biya? Wasu daga cikin malamai suna cewa haramun ne a biya malamin da ke karantar da qur'ani, haram. To amma babin lalura in ya zo malamai suka ce ya halatta an sa, kamar halin da muke ciki a Najeriya, ba malamin islamiyya da zaka tarke ka kai mai yara 20, 40, 50 yana haddatar da yara Qur'ani. To me ya zai kai? Ka tau kana ta samun kuɗi, kana da yara, yana da yara, suna zuwa makaranta, shi ma nashi suna zuwa, naka na rashin lafiya, shi ma nashi na yi. Yanda naka suke son su rayu kake so su rayu, shi ma haka yake so nashi su rayu. To yanzu ka tarke shi ya karantar da naka da nashi da na wancan da na wancan, shi kuma kun hana shi zuwa kasuwa. To yanzu ya za a yi kenan? Yanzu lalura ta kawo dole sai kuma abin da kuke a kasuwa, sai ku haɗo mai 700 700, 1000 1, a madadin ku bashi haka sai kuke bashi ₦200 biyu. Ya kamata ku ƙara musu kuɗi, ko kuma ku dinga kai musu ziyara kuna duba halin da suke ciki, kuna musu kyauta, kuna musu alheri. Da malamai alheri ake musu saboda su ci gaba da aikin Allah, amma da ya zamto an daina musu alheri sai suka bullo da hanyoyin da dole ma ku ba da. Ai kun sassan abubuwan da ya faru. Da haka manzon Allah ya ce ma as'alukum alaihi min ajri. To nan da Allah ya ce ma as'alukum alaihi min ajrin, kaga min ajrin nakiratun fi siyaqin nafi ne ai, allati tufidul umum. Ka kenan manzon Allah bai tambaye su komai ba, bai ce a bashi ko komai ko dirhami ɗaya manzon Allah bai ce a biya ba. To a nan wajen na san duk wanda ke karatun Qur'ani in ya tunano wannan magana da na yi, dole wasu tambayoyi za su zo mai, zan faɗi kaɗan daga ciki. Ga wata aya can tana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza najaytumur rasula faqaddim. To ya za a yi? Ya za a yi kenan? Ya ce faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, sadaqa zalika khairul lakum wa athhar. To ga Allah kuma ya ce a ba annabi sadaka an zo za a gana da shi. Kuma annabi a nan wajen Allah ya ce ka ce musu ni ban tambaye ku komai ba. Malamai sai suka ce ba cin karo da juna, waccan ayar a ran da aka saukar da ita a ranar kuma aka shafe hukuncinta, saboda ana wucewa yini ɗaya gitta sahabbai kowa ya shiru bai tambayi al'amuran addini ba, sai aya ta zo a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat. To shikenan fa iz lam taf'alu wa taba Allahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku, yanzu ba sai an ba da ba. Fa aqimus salata wa atu zakata, yanzu a tsaye da sallah ba da zakka, mai tambaya ya je tambaya. Shi yasa an ka duba tafsirai zaka ga Aliyu dan Abi Talib ya ce ni kadai ne aiki da wannan ayar duk duniya.
Ran da aka saukar da ita ina da tambaya, na sauri na ɗan lalubo abin da nake da shi, na ce manzon Allah ga sadaka, ina da tambaya. Me tambaya ka? Kaza ne, ga amsa. Kafin wani ya ƙara aiki da ita kuma aka shafa hukuncinta, yanzu ba ta nan, amma karatunta yana nan. Aya ta gaba Allah ya ce mene?
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Ubangiji ya ce wa tawakkal alal hayyi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka dogara alal hayyi ga rayayye, da'imul haya, kamilul haya, wanda yake mai cikakkiyar rayuwa shine Allah. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, shi Allah rayuwar shi ba ta kwatantuwa, rayuwa ce wacce take daimuma. Amma duk mai rai da kake gani, duk mai rai ko waye shi sai ya mutu. Kullu man alaiha shifan. Wannan ayar ta yi ta'aziyya wa dukkaninmu. Ka gani mutane in za su mutu ana zuwa yi ta'aziyya ko? Wannan ayar tana ma kowa ta'aziyya wa kanshi. Ya ce kowa zai mutu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Amma Allah subhanahu wa ta'ala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Da haka Ubangiji ya ce wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga Allah rayayye, kai manzan Allah, kai wanda kake sauraron Qur'ani, kai wanda kake karatun Qur'ani, dogara ga Allah allazi la yamut, wanda baya mutuwa. Wasabbih bihamdihi, ka yabi Allah ta hanyar tsarkake shi. Lafazin at-tasbihu yana nufin at-tanzih, tsarkake Allah ga barin jingina mai duk wani abu na naƙasu ko tawaya. Bihamdihi kuma yabo ga Allah, kana mai tsarkake shi, kore mai abin da aka jingina mai na tawaya, kana mai tabbatar mai da abin da ake jingina mai na kamala. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabiran, ya isa ya zamto ga Allah subhanahu wa ta'ala khabiran, mai ba da labari, yani zu khibra, Allah mai khibra ne, yana da labari farkon da ƙarshen ayyukan da bayan shi suke aikatawa na zunubi. Duk zunubin bayi da bawa yake aikatawa Allah yana sane da shi. Ba wanda yake zuwa ya ɓoye a wani ɗaki ko a wani lungu ya aikata wani abu ba ce Allah yana sane da shi. Nan Allah ya ce da manzon Allah ka dogara ga Allah. Can wasu ayoyi ma Allah ya ce wa tawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. Ayoyi da dama a Qur'ani. Wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum. Ka dogara ga Allah. Sai manzon Allah tunda an faɗa mai haka, manzon Allah sai ya ce da al'umma shi, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi. Ku al'ummata, inda kuna dogaro ga Allah dogaro na gaske, la razaqakum kama yarzuqa at-tayra. Wallahi da Allah zai azurta ku irin yanda yake azurta tsuntsu. Tagudu khimasan wa taruhu bitanan. Tsuntsu da safe in ya tashi a bishiya zai tafi neman abinci. In ka kalli cikin shi zaka ga cikin ya dame ba komai ciki. Amma in yamma ta yi ya dawo zaka gan shi bulbul. Kuma tsuntsu bai taɓa tashi ya canza sheka ba, ya ɗau shekar shi ya tafi da ita. A'a, ya dogara ga Allah. Zai je in ya gane nan bishiyar zan tsaya, to zai je ya haɗa gida. Yanzu yanzu zai dinga ɗaukowa yana haɗawa. Kai mamakin yadda tsuntsu yake haɗa gida. In aka zo aka ce ka haɗa gidan tsuntsu da hannu, za ka fara tambayan kanka ta ina za a haɗa wannan gidan. Amma kalli tsuntsu dabba, jiyan da yake haɗa wannan gidan da baki. Abin da za ka yi mamaki, zaren farko da zai liƙa a wajen waya yake liƙa shi. Tsuntsu malam. Da haka ka dogara ga Allah, ka mai da al'amuranka ga Allah. Duk abin da ya ma zafi daga hannu kai kukanka zuwa ga Allah, za ka samu waraka yanzu. Shi ƙofar shi ko da yaushe a buɗe take. Wa ra'aitu babaka wasi'an la yusadu. Na duba kofofin ko ina na je na kwankwasa, da mai gidan ya leko ya ce wane ne yake ce wannan mutumin ne ya zo bara ne, ya ce ku ce ba na nan. Amma Allah tambaya yake ina mai baran yake, ina wanda yake so a bashi. Allah ya ba mu. Ubangiji ya ce mai aya gaba.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Na'am.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Ubangiji ya ce allazi khalaqa samawati wal arda. Ubangiji subhanahu wataala shine wannan wanda ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai.
Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Wani irin kwanaki? Kwanakinmu na mutane ko kwanaki na Allah? Namu na mutane. Me ke nuni ga haka? Mala Awal, ɗazu ka ba mu amsa da ɗabi'a ayan muji. Allah a Ƙur'ani yana cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a wurin Allah, ba a wurin ku ba, a wurin Allah yayi kama da alfi sana, shekara 1000 wacce ku kuke lissafawa. Yini ɗaya a wurin Allah. Yanzu barin manzan Allah duniya a wurin Allah yini ɗaya. Malam, yini ɗaya ba a tafi ko ina ba, jiya jiya ne. To nan da Allah yake cewa allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida, wani iri? Irin na Allah, irin namu? Me yasa? Saboda Allah da mu yake magana. Kuma in ya ce mana yini, kwakwalwar mu ina ta tafi? Yinin da muka sani, agogo, yini ɗaya, fitowanka kasuwa zuwa yanzu an tashi, yini ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, an gama. Aka halicci duk wannan ma kekiyar saman da har yau ka kasa ganin ta. Wannan ƙasar da kake ta tafiya, kai ta yawo, famshu fi manakibiha, kai tafiya cikin ƙasa, hau moto ka tafi Ikko, ka je kai ta yawo. Malam, ƙasa ga ta nan farfajiya iya ganinka, Allah ya shimfiɗa ta. Huwa allazi madda al-arda ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Ya shimfiɗa ta, ga ta nan iya ganinka. Wata ƙasa in ka je garin su kankara ne, in mutum ya mutu a rasa ma yanda za a binne shi, a rasa inda za a binne shi. Kai ku garin ku ga ƙasa nan, har neman a kashe mutum ma aiki dan a binne. Don haka Ubangiji subhanahu wataala ya halicci waɗannan sammai da ƙasai a kwanaki shida. Ranar farko da ya fara wannan aikin an ce ranar Lahadi, ranar ƙarshe da ya gama ranar Juma'a. Sai waɗannan mutanen suke cewa wai sai ya huta ranar Lahadi a ranar Asabar, shi yasa su ma suka riki ranar Asabar ranar hutu. Kaje ya ce su suka yi aikin. Amma me yasa Allah bai halicci waɗannan sammai da ƙasai ɗin nan? Me yasa bai halicce su a irin yadda ya faɗan mana a Ƙur'ani yana aikata abubuwa ba? Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Me yasa Allah bai halicci sammai da ƙasai a kun fayakun ba? Duk yawancin malaman tafsiri suka ce dan Allah ya karantar da mu bi sannu sannu cikin al'amuran rayuwa. Ɗazu ɗazu muka biya a littafin tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa rana ɗaya Allah bai bashi mala'iku su taya shi faɗa duk wanda bai musulunta ba kawai a kashe shi? A ba haka ake ba. Aka dinga bi a hankali hankali hankali, sai da aka shekara 3 a ɓoye ma ake yi. Manzon Allah in za a musulunta sai an kama mutum an bi, ana ta ɗan lallaɓewa, ana bi a hankali, ba a kallon mu, shekara 3. Sannan aka ce to yanzu a bayyana. Aka bayyana, aka dinga bin abin da tsari a hankali. Haka kome yake. Shi yasa ake cewa wai at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Duk abin da za a yi aka bi shi sannu sannu, to wannan daga Allah ne, tsarin Allah ne. Wai Hausawa suna cewa tafiya sannu sannu mai kwana nesa. Duk abin da za ka bi a hankali. Ba abin da ke yana daga cikin matsalar da ake samu yau, mutum ya taso ya ga wancan yana da kuɗi, wancan ma yana da kuɗi, gaga gaga shi ma yau ya yi kuɗi. Wai ya aka yi wane ya kuɗi? A ce kai yankan kai yake fa, ni ma zan yana ne ƙungiyar take. Za ka samu matsala bawan Allah, ka ba a hankali, ka ba a hankali. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma. To wannan ayar ga ayar da ke dada fito da ita fili can. Ayar sai qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Yanzu kuna sanya ta abokin tarayya wanda ya halicci alladhi khalaqa al arda, wanda ya halicci wannan duniyar gaba ɗayanta da muke takawa, a kwana biyu Allah ya halicce ta. Zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Allah ya sanya duwatsu ya kakkafa su a samanta, aka kakkafa duwatsu. Malaman tarihi kama al-Imam Ibn Kathir a cikin Bidaya wa Nihaya, bab juz'i na farko, babukan farko da yake bayani, ya ce lokacin da Allah ya halicci duniyar mu wannan farko aka sa mata yashi, sai ya zamto in dan adam zai rayu a kai zai dinga nitsewa, yashin zai dinga nitsewa. Sai Allah ya sanya mata duwatsu.
Waja'alna fiha rawasiya shamikhat. Sai muka sanya duwatsu waɗanda suke masu ƙarfi suka riƙe ta, sai ta yi tsauri. Da haka aka kakkafa su. Malamai da suke bincike akan dutse suka ce duk dutsen da kaga ya fito haka sama, an ka haka ƙarƙashin shi akwai ninkin shi biyu a ƙasa. Masu bincike haka suka gano. Duk dutse duka. Sannan akwai duwatsu manya waɗanda malamai suke cewa su ranar da za a da Allah ya ce iza dukkatil ardu dakka wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa tara aljibal tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab suna Allah alladhi atqana kulli shay. Wannan duwatsun ran tashin kiyama za a nike su, za a rididdige su, su zamto kaman kura, an ban da wasu daga ciki. Aka ce daga cikinsu akwai dutsen Uhud, akwai dutsen Safa da Marwa, akwai Jabalu Qaf. Wannan da ake ba da tarihi, wasu malamai suna cewa ƙahon da za a busa alkiyama sun ce yana wajen, duk da akwai ruwayoyi da suke nuna cewa a'a, shi wannan ƙahon fa yanzu haka mala'ikan da zai busa yana nan yayi haka, kuma kunnen shi yayi haka. Me yake jira a ce busa malam? Kai, Allah ka tsallakar da mu, Allah ka sa mu tafi a sa'a. Kaga kwana biyu ana ta mutuwa, wallahi ana mutuwa kwana biyu. Ka je makabarta za ka sha mamaki. Kana mutuwa kwananka ya ƙare, labarinka ya zama labari. Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu. Mutum in ya mutu fa ka zama labari, sai dai a dinga cewa wane da yake da rai, wallahi sai dai a ba da labarin. Fa kun hadithan hasanan, ka zama labari mai kyau da za a ba da, kakka bari ka mutu a ba da labarin ka mara kyau. Fa kun hadithan hasanan liman wa'a, ka zamto hadisi, labarin da za a ba da naka ya zamto labari ne mai kyau, mai daɗin ji ga wanda zai ji. Ce ai an yi Sardauna a da, wanda a yau har yau ba a ƙara samun Sardauna ba. Haka ne? An yi Sardauna, shi ya yi Ahmadu Bello waccan jami'a, shi ya gina kaza, shi ya kawo kwalta daga kaza zuwa kaza, shi ya yi kaga gari kaza ma, shi ya yi kaza waje kaza, duk shi kadai. Inda a je a shugabanninmu akwai Sardauna, Sardauna, Sardauna. Haba, a Najeriya ma yanzu akwai ƙasar da ta kai ta, inda muke da tilin arziki a wannan ƙasar. Allah ya ba mu Sardauna da yawa. Allah ya ce khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida. Ya ce khalaqa al arda fi yawmaini wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha. Ubangiji ya sanya mata albarka. Albarkar da Allah ya sanya mata, wasu suka ce su ne waɗannan koramu da tekuna da rafuka da tsirrai da kuma ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ake ta cirowa ɗin nan, shine baraka fiha. Wa qaddara fiha aqwataha, qut, abin da za a ci a rayu da shi, duk Allah ya saita su fi arba'ati ayyam, a kwanaki huɗu. Kamar ya kwanaki huɗu? A cikon kwanaki biyun baya da suka shuɗe. An halicci ƙasar a kwanaki biyu, an sanya abubuwan da za a rayu, halittun da za su rayu a kanta, an saita musu abin da za su rayu da su a kwana biyu. Nawa kenan? Shine fi arba'ati ayyam sawa'an lisa'il. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karhan. Lokacin da Allah ya halicci sammai bakwai, asalin halittansu an ce a haɗe suke wuri ɗaya bakwai ɗin. Sai Allah ya ce musu sun rabu su zama bakwai. Sama ta ɗaya waccan kawai sai ta buɗe kamar fallon takarda haka, sai ta yi sama, ta yi ta tafiya, ta tafi can inda Allah yake nufi ta tsaya. Sama ta biyu sai ta bi ta, sama ta uku ta bi ta, ta huɗu, ta biyar, duk suka yi falle falle, kowace ta tsaya inda Allah yake nufi. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmaini, a kwana biyu aka yi wannan. Wa auha fi kulli sama'in amraha, Allah ya wahayi kowace sama aka bata aikin da za ta yi. Wannan saman tamu ta nan wacce muke daga kai mu gani, Allah ya ce wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza. Ita kuma sai muka mata ado, da ka kalla kanka sama in dare yayi sai ka dinga kallo taurari ga su nan iya ganin ka. Wannan tauraron da kake hangowa, malamai masu bincike waɗannan sun ce wannan tauraron da kake gani girman shi ya fi girman wannan duniyar da kake gani duk guda ɗaya. Tauraro ba duk ƙwara ɗaya ya fi girman duniyar nan ta malam. Yadda kake hango shi da daddare haka, halittun da ke can su ma haka suke hango wannan duniyar. Ga ta can wani ƙwaro, ga can wani fari.
Ba malam, ana lamari ka ban ma Allah lamarin shi, ka sallama kawai, aiki sai mai shi. An zo ana ta faɗa akan naira malam, wallahi. Allah ya kammala halittan waɗannan ababe a kwanaki 6. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahun yatanazzalu al-amru bainahunna. Ayi ce me yasa Allah ya kai ce li ta'lamu, ya yaka ne dan ku sani anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Ka gani mai tauhidi yana cewa ma a'azamu ma tara min makhluqatihi, wai me abu mafi girma da mutum zai iya gani a cikin halittun Allah? Sama ce. A antum ashaddu khalqan am sama, wai ku kuka fi ba da wahalan halitta ko sama? Kai kanka ka sani, ka kalle ka mana dan cikul da kai haka ƙarami. Allah ya ce sama ce ko? Ya ce to banaha, mun gina ta. Rafa'a samkaha, ce fasawaha, wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibal ce arsaha. Duk shi yayi wannan aikin, to dan me ba za a bauta mai ba kuma? Shi ya cancanci a bauta mai. Wa huwa alladhi yastahiqu an yu'bada wahdahu. Shi Allah wallahi shi ya cancanci a bauta mai, shi yayi komai, sauran ba abin da suka yi, kawai cewa suke a bauta musu. Allah ya sa mu dace. Ya ce sun mastawa alal arsh, sannan Allah sai daidaita akan al'arshi, daidaito irin wanda ya dace da shi. Ar-Rahman, Allah shine Ar-Rahman. Ar-Rahman da aka ce a nan mai rahama. Lokacin da aka faɗi wannan sai suka ce su ba su san waye Ar-Rahman ɗin nan ba. Abu Jahal yake cewa Muhammad ya ce Allahn shi guda ɗaya ne, abin bautan shi guda ɗaya ne, mu zo mu bauta wa abin bauta guda ɗaya. Amma kaji ya ce ubangijin shi sunan shi Allah, kuma yanzu ya zo ya ce Ar-Rahman, kawo guda biyu kenan. Sai aya ta sauka ta ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u ce falahul asma'ul husna. Ba wai wani ba ne, shine dai da shine subhanahu wataala. Suka ce su dama Rahmanul Yamama wancan suka sani, Musailamatul Kazzab. Aka ce a'a, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-Rahman ar-Rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Yana da kyawawan sunaye masu kyau. Manzo Allah ya ce a hadisi wanda Imam Muslim ya fitar, inna lillahi 99 isman. Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, mi'a illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Duk wanda ya kiyaye su ko ya haddace su, manzo Allah ya ce wannan ya shiga aljanna. Abubuwan da manzo Allah ya ce in an yi su an shiga aljanna suna nan mun tattara su, wata rana za a biya su a dunkule. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kaza, ka bambance da cewa zai shiga aljanna da kuma ya shiga aljanna. Wanda ya kayi wannan cewa kai kana cikin aljanna, amma ba cewa aka kuma ka zo ka dinga ce ma mutane ka ganni nan ni dan aljanna ne. A'a, a'a malam, kai dai kayi abin da aka ce ko, to abu a hankali za a je a haɗu. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Za ka haɗu da Allah, kai dai ba ya ce kai abu ba, ka yi, za ku haɗu. Ko wanda ke shakkan ba za su haɗu da Allah. Nan yanzu dukanmu nan ba mu shekaru 50 duka, waye kenan? Sai wanda Allah ya so in akwai. Har waɗannan da ba su yi aure ba shekara 50 duk sun tafi. Ko ba ku tafi ba? Allah ya sa mu dace. A cikin Alkur'ani akwai ayoyi guda kusan 7 da Allah ya bayanin ya daidaita akan al'arshi. Ba lokaci saboda ni ma gaskiya ba jin daɗi nake ba, da ƙyar nake daddagurawa. Ayoyin nan mun biya sai nake ga a can karatun lokacin da muke suratu Taha, in ban manta ba mun biya su, amma haɗu da su a gaba insha Allah za mu maimaita. Waɗannan ayoyin duk suna bayani cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, da Allah ya ce sun mastawa alal arsh, ya daidaita akan al'arshi. To yanzu ga ni a zaune a kujera, ga aran ma a zaune a kujera, na daidaita ko ban daidaita ba? Na daidaita. To haka Allah ya daidaita akan al'arshi? Allahu a'lam, Allah shi ya sani. Menene al'arshi? Al'arshi yana daga cikin manyan halittun Allah wanda za a iya cewa ido bai taɓa gani ba, sai dai Allah ya ba mu labarin shi a Ƙur'ani.
Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma. A da kafin Allah ya halicci waɗannan halittun na duniya, sammai daga sai al'arshin da akan ruwa yake. Daga baya aka halicci waɗannan halittun, sai Allah ya halicci wasu mala'iku. Wannan mala'ikun guda huɗu, sai Allah ya ce su daga ƙafafun al'arshin Allah, su daga shi a kafaɗinsu su riƙe. Shi yasa za ku ji a hadisi ingantacce, Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi, ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Ubangiji ya umarce ni in ba ku labarin ɗaya daga cikin mala'ikun da ke riƙe da al'arshinsa. Mala'ikun da ke riƙe da al'arshin Allah, ɗaya daga cikinsu ma baina uznihi wa shahmihi, tsakanin kunnen shi nan, fata kunnen shi nan, farkon kafaɗa shi zuwa ƙarshen kafaɗa shi, manzo Allah ya ambaci wasu adadin shekaru, ya ce tafiya shekara kaza ce. Nan ɗin kafaɗa shi kawai, inda za ka yi tafiya a nan, wannan mala'ika guda ɗaya cikin mala'ikun tafiya shekara kaza ce. Manzo Allah ya ambaci wasu adadin shekaru saboda girman halittan. To irin su su huɗu suke riƙe da al'arshin. To kursi, me ake ce ma kursi? A larabci yanzu mun saba an ce kursi sai a ce kujera ko? Amma ainihin tsantsan larabci kursi ba kujera ba ne. Idan ka je fadar sarki za ka ga inda yake ɗaura ƙafar shi, wani ɗan fulo ko? Wani ɗan fulo mai kama da taya. Asali wannan shine kursi, shi ake ce ma kursi, ba wannan kujerar ba, wannan abin shine kursi. To wannan kursi ɗin wanda ake ɗaura ƙafa shine Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, ya yalwaci sammai dukkansu da ƙasai. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. To idan ya yalwaci sammai da ƙasai duka, to shi kuma al'arshin ya yake? Malamai suna cewa al'arshin Allah, an ana so a kwatanta maka da kwakwalwarka don ka gane, ya yi kama da mutum ya hau jirgin sama, jirgin nan ya gama tashi iya inda zai tashi, sai a buɗe wundan kaɗan, sai a jefo kwandala cikin daji, ce ma ka ganin saitin daji kaza ne, a can sama aka wargo kwandalar, sai a koma da ku iyafat a sauka, ya ce to ka je dajin ka nemo kwandalar nan. To girman al'arshin Allah kwatancen shi kenan da wannan duniyar tamu da muke cikin ta gaba ɗaya. Ma'ana da za a ɗau duniya gaba ɗaya a wurga ta al'arshin Allah, ba ma za a ganta ba, ba a san inda take ba, ta ɓace. Allah ya daidaita akan al'arshi. To wannan al'arshin ranar tashin kiyama za a buɗe sammai ga baki ɗayansu har bakwai, har shida, biyar. Idan an buɗe su ga baki ɗayansu, sai Allah ya sa mala'iku su ɗauko wannan al'arshin a zo da shi don mutane su gane abin ba na wasa ba ne. Sako da shi, Allah ya ce wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin, ya ce thamaniya. Ranan mala'iku takwas za su riƙe al'arshin. Idan an zo da al'arshin, ba wanda zai iya ɗaga kai ya kalla me yake sama, wallahi ba mai iya. Ko a nan kotu aka shigar da mutum gaban alkali, ya yake yi in bai da gaskiya? Zai iya ma kallon alkalin? Yana kai ɗago fuskar kama na yana ranka ya daɗe. Kai ɗago fuskar kama ya ce ranka ya daɗe, ina jin ka, tuba nake. To ranar tashin kiyama wa zai tashi gaban Allah bai da laifi malam? Waye shi? Sai dai kuma annabawan Allah, sai dai annabawan Allah. Allah ka taimake mu a wannan ranar, Allah ka tseratar da mu. Ubangiji ya ce subhanahu wataala summa stawa alal arsh ar-rahman fas'al bihi khabiran. In kana so ka san wane ne, tambayi masani game da shi, ya baka labarin wane ne. Wasu ka ce ana nufin mala'ika Jibril. Manzo Allah tambayi mala'ika Jibril ya faɗan ma waye Allah. Shi ya san waye Allah, ya hau sammai ya je ya san waye Allah, tambaye shi. Wasu ka ce fas'al bihi khabiran, shi Allah shi za a tambaya. Kai manzo Allah ka tambayi Allah ya ƙara ma ilimi, da cewa shi ya ƙara ma ilimi dan ka daɗa sanin Allah. Shi yasa duk wahayi in an daɗa saukarwa da manzo Allah, me yake ƙara mai shi ma? Imani. Zai daɗa fahimta Allah. Duk aya an daɗa saukar da ita, ta ƙara wa manzo Allah wani ilimi akan ilimin shi na da. Wasu ka ce fas'al bihi khabiran su ne ahlul kitab, a tambaye su, ai su Annabi Musa ya faɗan musu wane ne Allah, a tambaye su. Anan ya dace mu tsaya. Abinda muka biya daidai a yi haƙuri da shi, Allah ya ba mu lada.
Inda muka yi kuskure, Allah ya taimake mu, Allah ya sa an warke kafin gobe, da duk sauran marasa lafiya. Wannan bawan Allah, wata ta aiko da tambaya, ce mace ce wai tana jini, amma sai dai takan samu tsarki na kwana ɗaya a tsakiya, sai kuma ta samu jini ya dawo. In ya ɗanyi sai kuma ta samu tsarki. To in dai har tana samun tsarki ɗin, abin da za ta yi shine in ta samu tsarki sai ta yi wanka ta gudanar da ibadarta. In jini ya dawo kuma ibada ta dakata kenan. Wallahu a'lam. Shikenan go na yawwa. Sai na biyu, ta yi ƙoƙari ta nemi magani, don in jini yana mace yawo to bai kamata kawai ta zauna ba. Ya kamata ta je ta duba, ta samu wata gynec doctor kwararriya, ta duba ta, ta auna ta, ta duba maganin da ya dace da ita a bata dan jinin ya daidaita. Wallahu a'lam. Akwai mai tambaya ko mutum ɗaya sai mu tashi? Na'am.
Game da ainihin makabarta, ana kasuwa kashi biyu ne, ban gane ba, wasu za su riƙe takalma saboda za su shiga da su.
Na'am. Eh, akwai hadisi wanda Imam Tabarani ya fitar da shi da sanadi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga ɗaya daga cikin sahabban shi yana ta tafiya cikin makabarta haka. Manzon Allah sai ya kira shi ce, in ka zo wuri irin nan ka dinga cire takalmi. In ka zo wuri irin wannan ka dinga cire takalmi. To asali malamai maganar da suka yi game da cire takalmi mustahabbi ne, amma ba wajibi ba ne. Idan mutum ya ga abubuwan da za su iya cutar da kafa a cikin makabarta, tabo, ƙaya, ko abin da ya kama da haka, ko kwalba, ko abin da ya kama da haka mai cutarwa, mutum sai ya taka takalmin shi ya shiga. Wuri ne na kowa zai je aiko, ko ba siya ake ba, amma riga an siyan ma ai kawai.
Sai wurin sa
Mu 'ya'yan ƙasa ne ai duka.
ya sai wurin sa mutum a cikin kabari.
Na'am. Sa mutum a kabari.
Na an karantar da mu nan wani lokaci wurin karatu cewa ana karanta bismillah ala sunnati rasulillah ko ala millati rasulillah.
Eh. Na'am. Na'am.
To wasu kuma a wurin za ka ji wannan haƙƙi ne na masu kuwa su sa ko waɗanda suke kewaye za ka ji sun ce la ilaha illa ko kuma min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum.
A'a, shi wannan ba shi. Ko shi da ya biya muku malam ai bai ce haka ba.
A'a, ba shi ba, mutane
A'a, na ce bai biya muku ba da ya yi bayanin wajen ko? Inda akwai za a biya. Babu wannan kawai dai abu ne na Hausawa malam. Wannan abin da ake so a ce la ilaha illallah. Yana kai ka ji jikinka ya yi sanyi ko? Ba shi.
Duk da yake kalma ce mai kyau amma tunda.
Ba mahallinta ba ne ba. Mu yi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiyan da ke gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. ‘Yan uwanmu da ke hannun waɗannan mutane, ya Allah ka anshe su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka ƙwace su. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Waɗannan kasuwanni namu da abin da ke kewaye da su da duk inda musulmi suke gudanar da al'amuransu na yau da gobe, hada-hada na kasuwanci da duk al'amuransu na rayuwansu, ya Allah duk abin da yake alkhairi a wuraren na Allah ka daɗo ka tabbatar musu. Duk abin da yake sharri ne Allah ka ba mu mafita, ka gusar da shi, ka kawar da shi. Wallahi musulmi duk a inda suke ba su da makami, musamman a irin rayuwar da muke yanzu da muke ta bacci, an danne mu a komai, an ban mu a baya a komai. To yanzu a matakin da yanzu ba abin da muke da shi da yake gaba da addu'a. Da haka mu dage mu ta addu'a, sannan da tuba, sannan kuma muna masu ɗauko hanyar gyara, za a ɗauko hanyar gyara. Ba mu da haɗin kai sosai. Wannan magana kullum yin ta ake, kullum yin ta ake. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.